Amma tunda doka ta kotu ce, gwamnati ta karɓa kuma za ta yi aiki da ita. Mun samu oda cewa a tsaya zuwa ranar da kotu za ta saurari abin da yake gabanta. Ta ce dama kotu ta bayar da oda cewa a tsaya, to kuma mun tsaya. Don haka abin da gwamnati take ciki yanzu shine ta tsaya za ta saurari kotu. Amma za mu ci gaba da shirye-shiryen yin wannan muƙabala har zuwa lokacin da muka samu dama. A yo, ai gwamnati daban, a hukumar kolin addini daban. Mu dai abin da muka yi musu shine an girmama su, an kai musu takardar gayyata, kuma sun karɓa, sun sa hannu cewa sun karɓa. Sakataren Jama'atu Nasril Islam shi ma mun kai masa takarda, an karɓa, an dawo mana da kwafin an karɓa. Daga baya muka ga sanarwa, ba mu suka aikowa ba. Muka ganta a duniya ana watsa ta da jaridu da kowa cewa bai kamata a yi ba. To tunda ba mu suka aikawa ba, don haka ba mu tsaya mun saurara ba, muka ci gaba da ƙoƙarin gudanar da wannan musabaka. Saboda me? Saboda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya yadda za a yi wa Malam Abdul Jabbari adalci kamar yadda ya nema. Ba mu muka nema ba. Malam Abdul Jabbari ne bayan an tuhume shi da waɗansu abubuwa ya ce yana so a yi masa adalci. Don haka gwamnati ta ce ta karɓa. To akan wannan gwamna ya tsaya, saboda shi a matsayinsa na jagora kowane ɓangare nasa ne. Saboda bai kamata mu a matsayinmu na gwamnati mu ce muna zargin wani mutum ba. Mu dai kawai kotu ta ba da oda, kuma dole ne a yi biyayya ga abin da kotu ta ce. A'a, ai mu a gwamnatance burinmu shine a zauna lafiya, a ba kowane mutum haƙƙinsa, kar a samu hanyar kuma da za a ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa nan gaba. Shine burin gwamnati, kuma in Allah da gwamnati za ta tsaya ta ga cewa abubuwa sun tabbata.